Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Khadija Rabi'u Indabawa. A wannan makon ma a fanninmu na lafiya uwar jiki, shin ko wasu daga cikin iyaye mata suna gane cewar jaririnsu ko jaririyarsu ta kamu da lalurar ciwon kunne? Shin menene ciwon kunne? Wane irin dalilai ne yake jawowa a kamu da ciwon kunne? Kan wannan dalili ne yasa muka tuntuɓi Dr. Abdullahi, ƙwararren likita ne daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ku biyo ni don jin abin da zai bayyana mana dangane da ciwon kunnen.
Shi dai ciwon kunne wani matsala ce wadda take fuskantar yara da manya gaba ɗaya. Abin da yake faruwa a ciwon kunne shine zaka ji marar lafiya yana complain, ko ya ce kunnensa na zafi, ko kunnensa na ruwa, ko kunnensa kuma ko jinsa na raguwa. A ƙananun yara, yanda ake gane yara suna da matsalar ciwon kunne shine za ka ga yaro na kuka, yana kuka sosai, yana kama kunnen, yana jan kunne. Misali, za ka ga yaro na jan kunnensa haka, ko in ƙanƙanin yaro da ba zai iya ja ba ne, za ki ga yana goga kunnensa haka yana kuka. To su yanda suke fahimtar da al'umma cewa kunnensu ko fahimtar da iyayensu cewa kunnensu na ciwo kenan. Kaga sa kuka. A manya kuma, babba dama mutum ne da zai iya magana. So zai faɗa ya ce ko yana jin kunnensa na zafi, ko kunnen jinsa na raguwa, ko kuma kunnensa na fitar da wani ruwa. To waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa. To kamar tambayar da kika yi kuma kika ce menene yake jawo ciwon kunne? Abubuwan da suke jawo ciwon kunne suna nan da yawa. Na farko, akwai ana sa iya kamuwa da ciwon kunne tun daga cikin mahaifiya. Misali, lokacin da yaro ke cikin mahaifiyarsa, idan mahaifiyar tana yawan rashin lafiya ko kuma akwai magungunan da in ta shassha sanda take da ciki, so za suna taɓa yaro, saboda a lokacin ne tun yaro na ciki ake developing kunnuwa da abubuwan da suke ji. So a wannan lokacin idan ya zama tana shan wannan magungunan, sai suka da jawo matsala a jin, sai kiga yaro ya taso da matsalar ciwon kunne, ciwon kunne irin na fannin ji, sai kiga an haifi yaro wani ma baya ji kwata-kwata. Wani kuma yana faruwa a lokacin da bayan an haifi yaro, lokacin shayarwa. Lokacin shayarwa, idan mahaifiya tana shayar da yaro nono, akwai wani al'ada da ake yi wajen shayar da nono a yara. Ɗaya daga cikin waƴannan al'adan da ake shine zaka ga mahaifiya tana bacci sai yaro yana kuka. Idan yana kuka da daddare, sai ta ɗauko shi, sai ta fara bashi nono a kwance suna bacci. To a wannan lokacin da yake shan nonon, saboda yana kwance flat, nonon zai iya bin bayan kunnensa ta cikin hanci, saboda akwai hanyar da ta haɗa hanci da kunne. To zai iya bi ta nan sai ya shiga. To wannan ma yana cikin babban abin da yake jawo ciwon kunne a yara. Sai sa kunnen ya fara ruwa, daga nan yana ciwo, yana ruwa, har ma wani zai iya taɓa jin yaro. Sannan akwai kuma wani al'ada da da ake, ban san ko har yanzu iyaye suna yi ba, wanda za a zo yaro ya ƙi cin abinci a ce a masa ɗuri. Sai a matsa baki a hancin yaro, a buɗe baki, a ɗura masa kunu ko wani abu. Shi ma irin wannan ɗuran yana sa abincin ya bi har cikin kunnen yaro. Sai akwai ɗabi'u da kuma iyaye suke yi. Idan ci yaro yana ƙarami sai a dinga sa cotton bud da ake ga yanzu ma kusan ya zama kamar al'ada ne ga mata. Idan za a je siyo kayan yara na haihuwa, sai an siyo har da cotton bud, a ajiye ta robar cotton bud daban. To idan yaro yana ƙarami za ki ga ana ɗaukan wannan cotton bud ɗin, yaro na jariri, iyaye suna goge masa kunne. To wanda ba a son wannan, shi ma ɗabi'a ne da zai iya saka kunnen yaro ya fara ciwo, ko da iya a ji masa ciwo ma har a ɓula masa gangar kunnensa ko kuma a jawo masa matsala. So duk waɗannan hanyoyi ne.
Da fatan al'umma za ku riƙa kula da lafiyar jikinku domin kaucewa wasu daga cikin cututtuka. Sai kuma wani makon da yardar Allah za ku ji mu da wani fannin namu na lafiya uwar jiki.